Baby Zuma kashi na 39. Arif ya ce, "James, me ya kawo ki gidan nan kuma?" James idonta ya cika da ƙwalla ganin shi rungume da Nadra kamar ta shaƙe ta don baƙin ciki. Ta ce, "Honey, me yasa ka guje ni? Bana samun ka a waya. Na kira Yasir ya ce min ba shi da lamban ka, yanzu kuma na san ba gaskiya ba ne. Ka san irin son da nake maka kuwa? Ko bacci bana iya, bana iya cin abinci. Honey, dan Allah ka tausaya wa rayuwata ka aure ni, wallahi zan zauna da kai ko ma ta yaya ne. Idan ba kai mutuwa zan yi." Ta ƙara masa magana tana kuka tana matsowa kusa da inda suke. Nadra wani irin baƙin kishi kawai yake taso mata wanda ita kanta ba san tana da irin kishin ba, don kishin da take ji yanzu ya fi wanda ta ji a lokacin da suka fita da mijinta. Haɗa fuska ta yi tana bin Jamsu da wata muguwan kallon baki da hankali wallahi. Arif ya ma kasa cewa komai, ya zuba ma Nadra ido ganin yadda take huci, hankalin shi ya tashi, baya son ya ga abin da zai ɓata mata rai ko kaɗan. James ta kuma cewa, "Honey, dan Allah ka aure ni, wallahi mutuwa zan yi idan baka aure ni ba." Ta faɗa tana riƙo hannuwan shi. Da sauri Nadra ta ɗauke da wasu zafafan maruka har biyu. Sai da Jamsu ta zube a ƙasa, Nadra ta hau kanta ta fara kai mata duka ta ko'ina a jikinta don wani irin mugun ƙarfi ne ya zo mata. Tana ce, "Ki mutu mana, shegiya, karuwar banza, karuwar wofi. Ke karuwancin naki mazan aure kike bi? Mijina ya fi ƙarfin ki, ni kaɗai ce matarsa, ba abin da zai yi da ke, na ishe shi rayuwa wallahi. Shegiya mayya kawai, 'yar iska. Allah ya isa tsakanina da ke." Arif ya ruɗe, ƙoƙarin ɗaga Nadra yake a kan Jamsu da take ta faman ihu tana, "Honey, ka taimaka min, matarka za ta kashe ni." Aiko Nadra ta ƙara hasala yadda take kiran mijinta da honey a gabanta, ta dinga naushin bakinta, take ya fashe ya fara jini. Haka bai sa ta ƙyale ta ba, ta ci gaba da dukan bakin. Arif ya yi ya ɗaga Nadra a jikin Jamsu amma ya kasa saboda wani irin ƙarfi Nadra take da shi. Su Granny ne suka fito da gudu jin ihu a compound. Amme ma fitowa ta da sauri suna kallon abin mamakin da Nadra ta rage sai duka take kai mata ta ko'ina. Arif ganin Nadra za ta iya hallaka Jamsi, ita kuma ga ƙaramin ciki a jikinta, kar ya samu matsala ya sa ya daka mata tsawa. "Na ce ki rabu da ita ko?" Nadra tsawon har cikin ranta ta ji shi, ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Da sauri ta saki Shamsu ta tashi a kanta tana huci. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata, ta ce, "Ai na sani, saboda kar na kashe maka karuwarka dole ka yi min tsawa saboda ita. Kuma wallahi muddin za ka aure ta ɗin wallahi sai ka sake ni, don ba zan zauna da kishiya ba." Tana gama faɗin haka da gudu tana kuka mai cin rai tare da jin haushin Arif ɗin. Nafisa ta bi bayanta ita ma da gudu. Arif dafa kan shi saboda wani irin sara mishi da ya san baƙin kishi ke damun Nadra. Furzar da iskar bakin shi yayi mai zafi. Granny ta ce, "Yau kuma iskanci har gida aka zo yi mana." Jamsu da ta ji mugun duka sai kuka take, ta kasa cewa komai saboda bakinta ba ƙaramin azaba yake mata ba. Ta zama ko motsa shi ba za ta iya yi ba. Ami ta ce, "Arif, wace ce wannan? Da gaske karuwarka ce kamar yadda matarka ta faɗi?" Arif shiru ya kasa cewa komai, ga kunya ya ishe shi. Ganin shirin da ya mata ne Ami ta ce, "Kenan da gaske ne. Uban me ya kawo ta gidan nan ma?" Granny ta ce, "Yanzu ba ta wannan ake ba. Kar ta zo ta mutum mana a gida mu rasa yadda za mu yi. Ga Waziri baya nan. Arif, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti gaskiya." Arif cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "Granny, ba zan iya ba. Zan sa bodyguard su ɗauke ta su kai ta asibiti." Ya kira wani a cikin bodyguard ɗin gidan ya ce, "Ku kai ta asibiti." Yana faɗin haka ya nufi part ɗin Umma. Da sauri Granny ta sha gaban shi ta ce, "Ba inda za ka. Ka bar ta ta huta." Arif ce, "Dan Allah Granny, ki bar ni na je na lallashe ta kuma na fahimtar da ita." Granny ta ce, "Banda fahimtar da ta yi yanzu wallahi ba za ka ganta ba." Umma ta ce, "Ɗana Arif, ka je, fushi take yi, an jima lokacin ta sauka ka je." Arif ce, "Tom." Kamar ya fashe da kuka, burin shi ko ya ga Nadra kusa da shi. Shafa suma kan shi ya kalli Ammi da take ta baza mishi harara. Ta ce, "Wallahi ka ji kunya Arif." Tana gama faɗin haka ta bar wajen ta koma falo. Su Granny tuni sun bar wajen. Hannun shi yasa ya shafo fuska. Hawaye ji sun zubo mishi, bai taɓa jin da na sanin hulɗa da mata da ya yi a baya ba sai yau. Yadda Nadra ta yi fushi bai san ta ya zai fara lallashinta ba, don Nadra akwai taurin zuciya. A hankali ce, "Allah ka yafe min abin da na aikata." Sannan ya koma cikin falon don ba zai iya zuwa ofis ba. Nadra sosai take kuka, da ƙyar su Granny suka lallashe ta ta yi shiru saboda halin da take ciki.
Abu kamar wasa, kwana 2 Arif bai sa Nadra a idon shi ba, gashi yau ne ɗaurin auren Nafisa da Yasir. Gaba ɗaya Arif ya shiga tashin hankali. Har baƙi yayi ga rama, ba abin da yake iya sa a cikin shi sai kofi. Ko da ya je ya samu Ammi, ya ta mata kuka yana roƙonta akan ta je ta ba ma Nadra haƙuri, amma Ammi ta ce ba za ta je ba. Girman ta zubewa zai ya je da kanshi, ita kam ba ruwanta a cikin al'amarinsu. Granny ma ta yi furfurfur ta ce ba za ta shiga al'amarin ba. Umma ce kawai ke tausan mishi zuciya ta ba shi haƙuri, ko ya je part ɗin kulle ɗaki take ta ƙi fitowa har sai ya gaji zama ya tashi ya fita. Nadra ita kanta tana cikin damuwa sosai na rashin shi a kusa da ita, domin ta saba da shi sosai matuƙar gaske. Da ƙyar take iya bacci ita ma, baccin kam dai dan ma cikin jikinta ne kawai ke sa ta ci abinci, da ba za ta dinga cin komai ba. Tana matuƙar buƙatar shi, kawai dauriya take da jin haushi a cikin ranta. Su Granny ba wanda ya mata magana akan Arif, sun ƙyale ta kawai su ga iya gudun ruwanta. Arif wanka ya shirya cikin farar shadda mai ɗaukan ido, hula baƙi, sai sandal ɗin shi baƙi shi ma. Duk da yayi baƙi ya rame bai hana kyawun shi fitowa ba, sai baza ƙamshi yake kamar shi ne angon. Ko da ya sauka ƙasa, Ammi ya samu zaune a falo tana kallo. Zama ya kusa da ita ya kwantar da kanshi a kafaɗarta ba tare da ya ce mata komai ba. Ammi tausayin Arif ya kama ta, barin ma da ta ga yadda ya rame, amma ko me shi ya ja ma kanshi ai. Arif ya ce, "Amma dan Allah ki tausaya min, ki bata haƙuri ta saurare ni, wallahi Ammi bana iya bacci." Ammi ta ce, "Arif, ka je ka bata haƙuri da kanka zai fi, idan ta haƙura shikenan." Arif ya ce, "Ammi, ko na je part ɗin Umma bana ganin ta, kulle kanta take a cikin ɗaki dan kar ta haɗu da ni." Ya faɗa muryar shi na rawa. Amma ta shafa kanshi ta ce, "Kar ka damu my son, sai ka ce ba namiji ba, mace duk ta rikita maka lissafi. Yanzu ka je, na san za ta saurare ka insha Allahu. Ka dage da zuciyarka, ka ji my son? Ina maka fatan alheri." Arif ya ce, "Tom Ammi, na gode." Sannan ya tashi ya gyara kayan jikin shi ya fita a ɗakin. Ɗakin Umma ya wuce, duk da akwai wasu mata a part ɗin, ba ruwan shi ya shiga da sallama. Kowa ya amsa mishi. Nadra da ke zaune suna hira da wata ta ci kwalliya ita ma cikin wata farar lace, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Yadda ka san ita ce amaryar, ta sha gold sai shining yake yi a jikinta da ɗaukan ido. Gaida su bai jira sun amsa ba sannan ya shiga bedroom ɗin ma, ko kunya babu. Wata ta ce, "To ki tashi ki je mana, ƙila mijin naki yana son magana da ke ne." Nadra kamar ba za ta tashi ba ta miƙe tsaye, ba ta son mutane su gane ba sa shiri shi yasa. Shiga ta tana haɗa fuska kamar wacce bata taɓa dariya ba. Da sauri Arif ya sa hannu ya rufo ƙofan ya janyo ta jikin shi ya matse ta gam a ƙirjin shi, har rawa jikin shi yake yi. A tare suka sauke ajiyar zuciya, sai dai na Nadra bai fito fili ba. Arif ya ce, "Zauj, me yasa kike son hukunta ni haka? Ba zan iya ba wallahi, in kika ci gaba da fushi da ni mutuwa zan yi. Dan Allah ki bar ni haka, ko bacci bana iya muddin ban ji ɗumin ki ba." Ya faɗa yana ƙara matse ta a jikin shi. Nadra ta ce, "Ni ka sake ni, bana so, kaga akwai mutane, kar su yi tunanin wani abu." Arif ya ce, "Sai mene idan sun yi? Naga ke matata ce." Nadra ta ɗago da kanta ta balla mishi harara, sai da ta ga raman da yayi da baƙin da yayi. Ƙasa ce da kanta da sauri. Arif ya sa hannu ya ɗago kanta ya ce, "Baby, kin yi kyau sosai, kamar na lashe ki. Amma na lura ba kya tausayi na ko?" Nadra banza ta yi da shi saboda wani yanayi da take jin yadda yake ƙara matse ta a jikin shi. Arif da sauri ya kai bakin shi setin nata ya fara bata wani hot kiss mai kashe jiki. Nadra kasa tsayuwa ta yi ta fara maida mishi da martani don ba ƙaramin missing ɗin shi ta yi ba ita ma. Hannun shi yake ƙoƙarin kaiwa saman breast ɗinta, knocking ƙofa aka yi da sauri Nadra ta ƙwace jikinta a nashi. Ta gyara kanta ta sauke nishi a hankali ta buɗe ƙofar. Granny ce don ta ga shigowar Arif, ko da ta shigo ɗakin aka ce ya ɗauki matar shi suna cikin bedroom, shi sa ta buga ƙofa. Nadra ƙasa ta yi da kai saboda kunya. Granny ta ce, "Kai Arifu, me yake damun ka ne? Kai baka jin kunya ne a ce tana hira ka zo ka ja ta cikin ɗaki saboda ka fi kowa son kasancewa da matar shi? Maza ka fita a ɗakin nan. Kana nan har an fara ƙoƙarin ɗaurin aure amma abokin ango yana gida da matar shi, ko kunya baka ji." Haɗa fuska Arif yana kallon yadda Nadra ta duƙar da kai ita ala dole tana jin kunyan Granny. Ya ce, "To wai ke ina ruwanki dai? Na ga dai matata ce. Ina ce yana da ikon yin duk abin da na ga dama da ita ko a gaban ki ne." Granny ta riƙe baki tana, "Na shiga uku ne Hajja, na ga lokutan masifa, ni kake gaya wa haka Arif?" Na da ganin haka da sauri ta kau da kai cike da kunya, ita ta rasa dalilin da yasa ba shi da kunya ne. Granny ta ce, "Ke kuma kina wani sissin na kai, maza ki bi mijinki ku tafi don wallahi ba zan iya ba har da ke."
Na ƙara ganin ki a faɗina ko na Umma, tun da rashin kunya za ku dinga yi. Arif daɗi ne ya kama shi jin abin da Granny ta ce. Nadar ku haɗa fuska ta yi, fita ya ba tare da ya ce daga Granny komi ba, dan lokaci yana wucewa. Da sauri ya fita a ɗakin. Ko kallon matan falon bai fita abin shi, su kuwa sai bin shi da kallo suke. Nadar ita ma ta fito a ɗakin tana sunna kai, ta fita a ɗakin da sauri. Dariya suka yi mata kawai, suna mamakin rashin haƙurin Arif akan matar shi. Nadar direct part ɗin Umma ta wuce, nan ta samu Nafisa da Maman Shahid suna zaune. Maman Shahid na mata huɗubar zaman aure. Zama ta yi ita ma a yi da ita. Ƙarfe 1:30 aka ɗaura auren Yasir Usman da Nafisa Abubakar. Masha Allahu, Yasir ya ɗan saki fuska kamar yadda kowane ango yake ranar aurensa. Alhamdulillah. Mama ce zaune a sel sai kuka take tun ran da aka kawo su ba wanda ya zo ya duba su. Ta rame, ta yi baƙi kamar ba Asmi ba, ko kyan gani ba ta da shi, domin ba a ba su abinci sai an ga dama. Ta yi kukan baƙin ciki, ji take kamar ta haɗe zuciya ta mutu ko za ta huta da baƙin cikin rayuwa gaba ɗaya. Ta yi da na sani ya fi kwando dubu. Gashi gobe za a kai su kotu a yanke musu hukuncin abin da suka aikata. Arif bayan an ɗaura aure ya jawo Yasir gefe, sannan ya faɗa mishi abin da ya faru, don ba su samu sun yi magana a kai ba. Dama ya faɗa mishi gobe ne za a yi zaman kotu a yanke masa surukin shi hukunci, dole ya rungumi matar shi hannu biyu kuma ya lallashe ta. Tunda komin lalacewa uwa uwa ce, dole za ta ji ba daɗi. Ko yanzu yana ganin dauriyarta da tawakkali. Yasir abin ya bashi mamaki sosai ba kaɗan ba, sai ya ji tausayin Nafisa ya mamaye zuciyarsa. Sannan suka nufa gida. A hanya suna ƙara tattaunawa akan al'amarin. Nafisa tana jin an ɗaura mata aure, mama kawai ta faɗo mata a rai, dan bata san ta yi aure ba. Inda a ce ita ɗin uwa ta gari ne a gare ta, da tuni ta fi kowa farin ciki a wannan ranar. Ba ta yi sa'ar uwa ba. Wasu hawaye ne suka zubo mata. Nadar ta dafa ta ce, "Nafisa, lafiya?" Nafisa murmushi ta yi mai haɗe da kuka, ta faɗa jikin Nadar ta fashe da kuka ta ce, "Anti Nadar, mama na." Nadar tausayin Nafisa ya kama ta, ta sa hannu ta rungumo ta ita ma sosai a jikinta ba tare da ta ce mata komai ba, ta shafa bayanta a hankali cike da lallashi. Maman Shahid bata ce komai ba, tausayin Nafisa ne sosai a cikin zuciyarta, a ce baka yi sa'a uwa ba ai akwai matsala gaskiya. Sai da Nafisa ta sha kuka ta ƙoshi sannan Nadar da maman Nafisa suka lallashe ta da kalamai masu daɗi, suka nuna mata kowa da nashi kalar ƙaddara a rayuwarsa. A ranar dai Nafisa bata tare a gidan Yasir ba, don Gran ta ce idan an gama shari'a gaba ɗaya sai ta tare, tunda gobe ne za a yi shari'a, jibi sai ta tare. Yasir bai damu ko a jikin shi, ce ba komi. Nadar da daddare bayan da ta iya su Granny suka kore ta a ɗaki, ba don taso ba ta tafi tana haɗe fuska. Arif ya san za a yi haka, shi sa shi ma ko neman ta bai yi ba. Shi ma yau zai ji ɗuminta. Yana zaune a falo ya sa sleeping dress ɗin shi, sai baza ƙamshi yake, yana shan kofi a hankali, don ya ce sai ya yi mata abin da da kanta za ta neme shi. A hankali ta buɗe ƙofar falo ta shiga, karaf suka haɗa ido, da sauri ta kau da kai ta kuma haɗe fuska. Za ta wuce ta gaban shi, da sauri ya sa hannu ya riƙo ta ya zauna da ita akan cin shi. Tana so ta ƙwace ta kasa. A hankali ya sa hannun shi cusa a rigar ta ya ɗaura a cikinta ya fara shafawa zuwa ƙirjinta cike da salon jan hankali. A hankali ya cusa wuyan shi a nata yana sauke mata wani zazzafan nishi. Limshe ido ta yi, don wallahi ita kanta a matse take da mijinta, amma idan ta tuna da Jamsi sai ranta ya ƙara ɓaci. Ƙoƙarin zara jikinta ta yi saboda yadda jikinta ya fara mutuwa, ƙara riƙe ƙugunta ya ci gaba da abin da yake mata. Hannun shi yasa ya ɗauke ta cak ya wuce da ita bedroom, ya kwantar da ita akan bed. Tana ƙoƙarin tashi, da sauri ya hau kanta ya mata rumfa da ƙirjin shi. Har lokacin bai ce mata komai ba. Ta ce, "Ni ka ƙyale ni, ba abin da zaka samu tun da kai baka damu da ni ba, jikina kawai kake so ba ni kake so ba." Banza da ita, ya saurin haɗe bakin shi da nata ya shiga yin kissing ɗin lips ɗinta a hankali, yana shafa saman breast ɗinta yana murza su a hankali. Nadar bata san lokacin da ita ma ta cafke bakin shi ba ta fara tsotsa, jikinta har rawa yake. Hannun shi yasa ya ɓarke rigar jikinta, daman bata da wani nauyi don ta yi shirin bacci ne daman Granny ta koro ta. Bakin shi ya kai saman breast ɗinta yana tsotsa a hankali, nishin daɗi ta saki tana ƙara ƙanƙame shi a jikinta. Sosai yake shan mata breast har zuwa wuyanta yana lashewa. Arif sai da ya gama gigita Nadar da salon romancing ɗin shi, ya san cewa ba za ta taɓa jurewa ba, sannan ya zama jikin shi a nata ya shige toilet ya bar ta. Ya san cewa shi ma a matuƙar buƙace yake da ita, amma ba zai yi komai da ita ba, ita ma ta ji abin da yake ji lokacin da ta gudu ta bar shi.
Na da ganin Arif ya sauka a kanta bai yi komai da ita ba, ta matsa ƙafafunta saboda wani irin azaban feeling da yake taso mata. Rintsa ido ta yi, a zuciya ta ce, "To me yake nufi? Ya tada min sha'awa kuma ya bar ni?" Mirgina ta yi, ta yi ruf da ciki, ta kuma rintsa idonta, ta dafa marinta da ta kumbura, tana haɗa jikinta wuri ɗaya.